Mace ce suka yi aure da ciki har suka samu haihuwa. Yanzu ma ɗanmu ɗaya yake wajen yanzu ɗanmu ɗaya ya kai wajen shekaru 2. Kuma sai muka ji karatunka wanda kai magana akan irin wannan abin da muka aikata. Muke neman menene hukuncin aurenmu a musulunci, yana nan ko kuma, saboda har yanzu ba wanda ya san a halin da muka yi auren, daga ni sai mijina. Shine muke neman mafita. Na gode, Allah mai da malam gida lafiya. Don Allah a taimaka a bawa malam tambayar nan, ina neman amsa da wuri. Lalle ka amsa da wuri. Abin da ya faru shine, kamar yadda tambayar ta nuna, an yi zina ne, kuma a zinar sai aka samu ciki, kuma da aka samu cikin sai aka ɗaura aure a kan cikin, kuma sai aka ci gaba da haihuwa. Shi na farkon an haife shi a cikin, sannan kuma ƙannansa suka biyo ba aka ta tafiya. To abin da malamai suka ce, kuma shine kusan mafi yawan suka tafi a kai, cewa idan an yi zina a cikin Muwaɗɗa, Imam Malik ya ce wala yuharrimu bizina halal, halalun baya zama haramun saboda an yi zina. Yin zina baya haramta aure, amma ai istibra'i kafin ai auren. Istibra'i shine mace ta yi jini ɗaya da ke nuna cewa ciki ya ne, ta nuna ba ta da ciki. Wasu malaman ma suna ga sai ta yi jini uku, amma dai jini ɗayan nan shine ya zo akan istibra'i. To sannan na biyu, idan da ciki to a bari sai an haihu tukunna, domin shi wannan ɗan an same shi ne kafin aure, shi kuma hukunce-hukuncensa daban suke. Har littafi aka wallafa mai suna Ahkamu Auladiz Zina fil Fiqhil Islami. Hukunce-hukunce, wani ne yayi risala ta zama dokta akan wannan fannin, hukunce-hukuncen ɗan zina a fiƙihun musulunci. Ya nemi matsayin ya zama dokta da wannan project ɗin. Ya yi bincike sosai, kamar yadda wani shi ma ya akan ahkamul laqit. Al-laqit shine ɗan tsintuwa, shi kuma akan ɗan tsintuwa, irin 'ya'yan da ake tsinta akan titi, wani ya ɓata, wani ya an wurgar da shi, wani yaƙi ya koro shi, to shine ya littafi. Duk na da tafan guda biyu. Da yake mun ta samun waɗannan kes ɗin lokacin da muke karɓa waɗannan kisa-kisai na aure, sai muka kafa kwamiti na musamman. Duk sanda aka samu ciki, to sai mu ce a jinkirta ta haihu tukunna kafin a ɗaura aure. To wasu iyayen sai su je, in suka ji haka, saboda in ta haihu a gida ba ta taɓa yin aure ba, to kuma ƙimar iyayenta da nata ya zube, kuma za a yi ta zargin iyayen, wataƙila ma tarihi ya shigar da su cikin tarihi kenan. Kamar da na gaya muku, mutanen ba sa manta sharri, to sai su riƙe wani a matsayin tarihi, ai yarsa ma sai da aka yi mata cikin shege ta haihu a gida kafin ta yi aure, an dinga zagaye da wannan. To wasu na ga da su ji wannan kunyar ko a ce musu wannan surutun, sai su je su bayar da kuɗi. Akwai ƙwararrun asibitoci a Kano da aikinsu shine su zubar da ciki. Akwai wanda ya taɓa kirawo ni cikin masu wannan aikin sana'arsa, ya ce shi dai ciki ya zubar da ya fi 100. Ya ce har akwai wanda ya kai wata 5 6 ma yana zubowa da shi. Akwai abin da zai bata ce yanzu nan za ta zubo da shi, daddage ya zubo. Ni ne yake so ya tuba. Na ce a ni ban san dai zan shiga tsakaninka da Allah, ban san me za, amma dai na san kai laifi da yawa, amma dai na san kai laifi da yawa, amma na san ba zan ce Allah ba zai yafe maka ba, amma dai na san kai laifi da yawa gaskiya, kamar da sana'a ka zubar da ciki. To saboda zubarwar da kuma kashewa da ake, shi ma kashewa dan ka ai surutu ne, in aka kai ta wani guri ta haihu to sai a kashe. Masu ɗan tausayi masu ajewa su kai wani guri kan titi ko bakin asibiti ko bakin wata hukuma su ajiye. Sannan aka samu wanda suka fi su kuma rashin imani, masu siyarwa. Ha an samu wani factory, baby factory, wanda wasu suka yi, su kuma duk mai ciki sai ta zo gurin a rene ta, in ta haihu sai a siya. Ma'aikata ce ta haihuwar yara, ana sai da su. In kana son jarirai 40, in ka je sai a ce akwai waɗanda za a haifa nan da sati za su kai adadi kaza, sai a haifa.
Sai a biya su. A Najeriya da baka gani ba, har 'yan sanda sun taɓa zuwa sun kama gurin, aka yi ta faɗa a jaridu da kafafen yaɗa labarai, an samu baby factory. To saboda haka sai muka ga cewa to idan bala'i ya bala'i, dole ka nemo mafita. Abu huɗu ake wa ɗan shege a Najeriya, musamman a wannan yankin namu. Sauran wasu gurare su sun yi adopting ɗan shegen ma kawai ya shigo ya cikin jama'a, wanda ya ce ma shege ya gaura masa mari. To amma mu na a wurgar na farko dai a zubar da shi tun yana ciki, a zubar da cikin shege. Na biyu, an haife shi a je a ajiye a wani guri ko a wurga a juji, har akan shara mun sha ganin jarirai. Na ga muku masu ɗan imani suna za sa a kwali su kawo bakin ofishin mu su ajiye. To sai kuma ga masu siyarwa da masu kashewa. To sai muka ga to dole mu duba, shin wannan fatawa da muke yi na cewa ba za a yi aure ba inda ciki sai an haihu, kuma gashi ba sa bari su haihun, kashewa suke. Shin akwai wani kuma ƙauli na wani malami da za mu dogara da shi da hujjojinsa mu ƙara wata fatawar? Sai cikin malama akwai wanda suka yarda a ɗaura aure da cikin, amma kada a yi mu'amala aure, kada a yi mu'amalar aure sai ta haihu. A ɗaura auren, auren ya zama dai ana ganinta a ciki, amma dai babu mu'amala aure. Muka samu wannan fatawar. Muka samu ko wata fatawa ta kuma take cewa a ɗaura auren amma yi mu'amala auren, domin al-ma'adumu shar'an kal ma'adumu hissan. Suka kawo ta ka'ida, abin da shari'a ba ta ɗauke shi akwai shi ba, to kama a fili ma babu shi ne.